HBC.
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 Ke gabatar muku da
Nau'ikan abinci da suke saurin komawa jini a jikin ɗan adam.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, kamar yadda bidiyonmu na baya muka yi bayanin cewa insha Allah za a kawo abubuwa da suke ƙara jini, to yau insha Allahu ga su kamar haka. Akwai abubuwan da muka sani suke ƙara jini waɗanda da yawa mutane sun san su, wasu kuma sai likitoci sun yi bayani a kansu ake ganewa. A taƙaice dai akwai abubuwan da suke ƙara jini waɗanda suke ɓangaren nama haka, misali kayan ciki. A ciki akwai hanta, shi ne liver, akwai ƙoda kidney, da kuma saifa wadda ake ce mata spleen da Turanci, da dai makamantansu. To duk waɗannan tabbas idan an yi amfani da su, musamman gasasshu, aka gasa su, to suna ƙara jini sosai. To sai dai ba kowa ne kuma yake da damar yin amfani da su ba saboda sai an kashe kuɗi. Amma akwai abubuwa waɗanda suke na kayan marmari waɗanda suna ƙara jini daidai suke da waɗancan abubuwan, ko ma ta wani ɓangaren a ce sun fi su, su ne ga su kamar haka. Na farko akwai tufa, wato apple. Ita wannan 'yar itaciya wato tufa, musamman ruwan markaɗaɗɗiyarta guda uku mai zaƙi, yana ba mara lafiya kuzari nan take da ƙara masa jinin jiki cikin 'yan mintuna, kimanin minti 15 bayan an sha. Sannan kuma ana amfani da shi sau biyu a tsawon rana. Kowace rana za a sha sau biyu zuwa sau uku a kowace rana. Sai abu na biyu shi ne inibi, grape, da Larabci ana ce masa inabun. Ruwan ‘ya'yan inibi ana shan kimanin kofi ɗaya, yana ƙone ƙwayoyin cutar da suke cikin jini, sannan yana ƙara wa mutum jini a jikinsa a cikin ƙanƙanin lokaci. Sai abu na uku daga cikin ‘ya'yan itatuwa masu ƙarin jini a jikin mutum kuma cikin ƙanƙanin lokaci akwai dabino. Ana cire ƙwallon dabino sannan a daka shi, sai a dafa shi har sai ya zama kamar ruwan zuma, sai a riƙa amfani da shi cikin babban cokali uku sau uku a rana tsawon kwanaki 14. Shi wannan yana ƙara wa mara lafiya jini a cikin jikinsa, sannan yana hana mara lafiya jin yunwa da makamantan dai waɗannan yanayi da mara lafiya yake fuskanta. Sai abu na huɗu shi ne ɓaure, fig, ko a ce tin da Larabci. Shi ma ana markaɗe ‘ya'yan ɓaure guda tara a zuba a ruwan ɗumi kaɗan a cikinsa, a sha sau biyu a rana tsawon kwana 3. Wannan ruwan ɗan itaciya yana ƙara jinin jiki, sannan yana wanke jini daga kowace irin gurɓata. Sai abu na biyar shi ne tumatur, tumatur da Turanci wanda tumatur da Larabci ko bandura. Ana markaɗe ‘ya'yan tumatur guda 15, sai a matse su ko a sa su a cikin madaidaicin kofi, sai a ɗora shi a cikin, ma'ana a ɗora shi a kan wuta har ya tafasa sau ɗaya. Idan ya huce sai a zuba zuma cokali 2, sai a dinga sha a cikin madaidaicin kofi sau biyu a rana tsawon kwana 3. Wannan ruwa na tumatur nan take yake ƙara jinin jikin mutum, sannan yana ƙara ƙarfin lafiyar zagayawar jini a jikin mutum baki ɗaya. Sai abu na shida kuma na ƙarshe a cikin wannan abu da za mu kawo shi ne waken suya, soya beans ko fasiliya da Larabci. Ana wanke 'Ya'yan waken suya, sai a sanya shi ya bushe, ma'ana a shanya shi ya bushe, sai a soya shi kamar gyaɗa, amma kada a bari ya ƙone. Da zarar ya fara ƙamshi sai a sauke shi, a dake shi sosai, sai a rinƙa shansa cokali 2 a cikin ruwan ɗumi, ƙaramin kofi, ma'ana kofi ɗaya, da kuma zuma, a samu zuma babban cokali guda 2 a zuba. To za a dinga yin wannan sau 2 a rana, ana sha sau 2 a rana tsawon kwana 7. Shi amfanin shi yana ƙara jini kuma yana ƙara kuzari da ƙara nishaɗi da kuma ƙara inganta sinadarin jiki da inganta lafiyar ƙwaƙwalwa da makamantansu. Da fatan za a yi amfani da wannan haɗi domin ƙara jini. Fatan Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu lafiya, marasa lafiya Allah ya ƙare su da lafiya, mu kuma tamu lafiyar Allah ka ƙara inganta mana ita. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.